Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech. A inda muke kawo muku duk wasu abubuwa da suka shafi fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu a koda yaushe. A yau zan nuna muku yadda za ka yi converting CC, wato CC coin ɗinka, zuwa USDT, wato zuwa dala. Bayan ka yi transfer ɗin shi ya koma cikin pound ɗinka, yanzu kai tsaye za mu tafi domin ba mu son ɓata lokaci. A nan wurin za ku ga cewa gashi yanzu ina da CC 41.91 CC. So in kana so ka gane cewa wannan 41.91 nawa ne wannan CC ɗin, kai tsaye sai ka zo ka danna wannan wuri inda aka rubuta asset. Za ka danna wannan wuri inda aka rubuta asset, kai tsaye za ku ga cewa da farko za ka gan shi a nan kan pound. Nan pound wato kuɗin da ke gare ka ne gaba ɗaya cikin wallet ɗinka, wato dala ɗinka kenan. In kana so ka gane cewa CC nawa gare ka kuma, sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta CC account, kai tsaye sai ka taɓa shi. Yanzu kun ga cewa CC ɗin nan nawa 41.9 ya kama kenan naira 3,849, wanda ya kama kimanin dala 8. To yanzu idan kana so kai converting ɗin wannan CC ɗin domin ya zo ya haɗe da wannan dala ɗin, wanda za ka iya samun speed na task ɗinka kenan. Kai tsaye abin za ka sai ka dawo wurin wannan wurin inda aka rubuta CC, wato nan kenan inda muka taɓa inda aka rubuta CC, sai ka zo nan kai tsaye ka taɓa wurin wannan transfer ɗin. Gashi na taɓa transfer, za ku ga cewa nan sun ce gashi nan wurin transfer from CC to pound account. Yanzu za ka fara transfer ɗin shi daga CC ɗinka zuwa pound account. Bayan ka yi transfer daga CC account zuwa pound account, sai kuma mu je mu saida wannan CC coin ɗin ya koma dala. Yanzu kai tsaye kun ga cewa muna da guda 41.9. To idan duka gaba ɗaya muke so mu yi converting ɗin shi, kawai nan wurin za mu zo mu rubuta 41.90. Kun gani kenan approximately. Kai tsaye da kai haka sai ka zo ka rubuta wannan da aka sanya maka transfer. Da ka sa transfer, sai ka ɗan bashi lokaci mu gani, bari mu gani. Yawwa, za ka ga cewa gashi nan yayi transfer. Na danna su biyu ne, shi yasa ya kawo min insufficient. So yanzu kai tsaye za ka ga cewa abun nan ɗinka babu shi. Da ka zo ka duba, za ka ga cewa nan CC ɗinka, bari mu refreshing, kun gani, za ka ga cewa ba komai a wurin CC, gashi nan sai kawai 0.75. So yanzu za ka zo ka dawo nan wurin, sai ka dawo ta wurin spot wallet ɗinka. Ya buɗe a nan wurin spot wallet, za ku ga cewa gashi nan wurin, sai kare ka danna a nan wannan wurin, ka danna inda aka rubuta sell, sell CC kenan, kawai sai ka danna sell. So yanzu ka danna sell, za ka ga cewa gashi nan muna da 41.900. Kai tsaye abin da za ka yi domin ka saida shi, sai ka danna wannan wurin inda aka rubuta nan ɗin nan wannan, kai tsaye sai ka taɓa shi haka. Da zaran ka taɓa shi, za ka ga can ya baka 0.2 something. Kawai sai ka zo nan wurin ka rubuta quantity na wannan CC da kake so ka saida. Kun ga mu muna so mu saida 41.90, abin da muke so mu saida kenan. Kun ga kuɗin mu za su kama naira 3,848, kimanin dala takwas da hamsin da ɗigo hamsin da biyar kenan. Kai tsaye da kayi wannan, sai ka zo wannan wurin, sorry, dole sai na sake rubutawa, zan sanya shi 41.90. Yawwa, kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa nan. Muddin da kayi haka, kawai sai ka zo kai tsaye ka rubuta wannan wurin inda aka sanya sell, ka taɓa inda aka sa sell. Da kayi haka za su ce to ka sanya pound password ɗinka, wato password ɗinka wanda kake amfani da shi. Za mu sa password namu. Kai tsaye da ka sa password, sai ka danna confirm. In dai muddin password ɗinka yayi daidai, za ka ga ya ce maka successful. Kun ga kamar yadda kuke gani, gashi nan ya gaya min cewa successful. So yanzu kai tsaye na riga na sai da wannan CC coin ɗin nawa, yayi converting, ya zai haɗe cikin main asalin kuɗi na, wato zai koma dala kenan. Da ya koma dala, za ka ga cewa zai karu wurin mission in ka zo. Kun ga da ina da 98 ne, yanzu gashi na koma ina da dala 107, wacce yanzu haka in ina so in yi mission da ita, tunda yanzu na riga mission ina ya kare, kai tsaye da na tashi nan wurin, maimakon irin ƙasa 10, to kawai sai in zo in sanya wannan dala 107 ɗin. Kun ga dole ne ni da na sanya dala 107 zan fi wanda ya sanya ne dala 10 samun profit. So a taƙaice haka ne zaka zo kai converting ɗin komi da komi naka ka saida kai tsaye ba tare da ka sha wani wahala ba, kuma insha Allah zaka zo ka ƙara maka speed na transaction naka da kake yi. Mun gode, mun gode. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa. Duk abin da baka gane ba, za ka yi ajiye mana comment a section, a sorry, a comment below, so that duk abin da baka gane ba sai a maka ƙarin bayani akan shi. Mun gode.